Wanda ya tura mu zuwa ga annabi, karatunmu na neman albarkacin manzon Allah ne, ba wai karatu ne na muna ganin annabi daidai da mu ba ne. A mu karatunmu na neman albarkacin manzon Allah ne. Babu wani baiti da shehu zai kawo a cikin littafi sai kaji ya ce bi jahi Rasulullahi, dan albarman manzon Allah. Kamar yadda aka yi shawara wancan sati da ya wuce, karatunmu da muka ajiye saboda shigar maulidi ya rikici mana, mu san inda muka kwana ba. Ɗalibai iri na masu neman gane tarkace, mu dawo baya farkon littafin a ɗauka a ci gaba. To wannan karatun da za mu ɗauka na littafin maulanmu wanda ya saboda hidima ga annabin rahama da neman albarkacin manzon Allah. Kamar yadda na faɗa, bayan da za a yi kowane malami a duniya ya ci gyaran abin da aka faɗa cikin diwani. Alƙur'ani ne da hadisi ake karantarwa, shi ake fassarawa, ilimin da ilimin ka bai kai can ɗin ba. Shehu yana soma daga haka yana cewa bismillahir rahmanir rahim. Ya yi shimfiɗa littafin da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wa sallallahu, Allah ya daɗin tsira, ala sayyidina Muhammad, a bisa jagoran mu annabi Muhammad, wa ala alihi. Salatin kuma ya tabbata ga alayen manzon Allah. In aka ce alaye, ma'ana fa ka sani annabawa sun shiga, sahabbai sun shiga, tabi'ai sun shiga, tabi'in tabi'ina, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, shi ma yana cikin tabi'i. Shehu ya sanya shi yana cikin alaye. Shehu ya ce haƙa ƙadari, Allah ka yi bayani, manzo ya sanar da mu ba wanda ya san haƙiƙanin shi manzan Allah sai kai. To salatin kuwa ka yi shi ga manzan Allah gwargwadon darajar shi manzan Allah a wajenka. Shi ne haƙa ƙadarihi, gwargwadon darajar manzan Allah a wajenka. Wa miqdarihil azim, gwargwadon darajar shi manzan Allah ɗin nan, shehu ya ce mai girma ce, ba wanda ya santa daman sai Allah. Wannan babi yana soma da harful ba, harful alif ba, harafi ne na alif. Harafin alif ɗin nan shine yake soma da haka da bismillahir rahmanir rahim. Abal qalbu illa an yakuna mutayyama. Abinda shehu yake nufi a nan, wai zuciyata ta ki komai, bata yarda a juyar da ita kan wani aiki daban ba, ba abinda take so illa an yakuna, sai ta kasance mutayyaman, an bautar da ita wajen hidima ga manzon Allah. Zuciyar shehu ta yi tawaye, ta ce ba abin da take so a ɗora ta a kansa illa a tsayar da ita wajen yi wa manzon Allah hidima. Shine halifa garami, ta zama abociyar bege bin nabi, ga wannan annabin mai girman darajar da babu wanda ya sansa illa Allah, sai Allah shi kadai. Muhayyama, wanda girman darajar manzon Allah tana ɗemautar da wanda suke bayani kansa. Shehun mu shi ma yana cewa tanawwartuhu hatta tahayyartu innama jalalu rasulillahi hayyara fikriya. Wajen neman in gane a manzon Allah yake ce har sai da na ɗemauta. Yace hakika girman manzon Allah ya ɗemautar da tunanina. Harafi da za mu shiga baiti ma'ana na biyu, shehu yake cewa abitu bilailin timmi saharana murshidan. Abitu bilailin, ina kwana cikakkun darare, in dare ya fara har gari ya waye fa ba bacci a idanuwa. Saharana, ina mai hirar dare saboda biyayya ga manzon Allah. Murshidan, ina mai rera yabo kasidu ɗaya bayan ɗaya da zikirin lazi, saboda ambaton wannan kaɗɗaba ba da an wa maktaba. Sai ka ce wanda farkonsa da ƙarshen shi manzon Allah kaɗɗaba, hakika tsarkaka ne. Farkon manzon Allah da ƙarshen sa tsarki ne. Kai ma in kana so ka zama mai tsarki, sallama wa manzon Allah. Ina ji ana fahimta ba? Mun yi ban kwana da wannan baiti, za mu shiga baiti na uku. Sai mu sai kawo misali usajidu fihi alwurqa, sai ina fasin da kurciya tana miƙo mini, ina miƙo mata, tana jin nawa, ni ma ina jin nata. Ita kurciya tana kan bishiya tana kukan da take yi.
Ita ma tasbihi. Ni ma ina yabon ga manzan Allah. Walaiti, a cikin darare na kullum haka nake yi. Wajirati, amma maƙwabtana niyamu, suna ta bacci. Wajabni, idanuwan nan nawa kalmar zalibi, kai ka ce in dararo ne, babu, ba za su iya kwantora ɗin hawaye ba. Hawaye ne ke zuba a fuskar Shehu, babu dama ya kwantar ɗin idanunsa saboda yabon manzan Allah, magana ma saboda begen da nake wa manzan Allah. Ya ce kowane lokaci za ka tarar da ni unazzimu durran lafzi, ina tsara lu'ulu'i na lafazin magana ga manzan Allah, ina tsarawa ɗaya bayan ɗaya. Wa ahsin bi wasfil badali a fi zikiri wasfihi, cikin in yi bayanin ya siffofin manzan Allah yake, in kwatanta wa mutane siffofin annabi don su yi koyi da siffofin manzan Allah. Duk wanda ya ɗauki wata siffar manzan Allah ya yi aiki da ita, ya tsira duniya da lahira. Wa ahsin bi wasfil badari, Shehu tambaya ce, waye ne mafi kyan a sufantar da shi, a kwatanta shi kamar wannan wata manzon Allah? Albadar din manzon Allah yake nufi. Waye ne mafi kyan a kwatanta shi a duniya fiye da manzon Allah? Babu. In ka yi kwatancen sarkin garinku, in ka yi kwatancen mai kuɗin garinku, in ka yi kwatancen shugaban ƙasar garinku, in ka yi kwatancen duk wani mutumin da ake cewa mai ido da kwalli ne na garinku, ai ido da kwallin da ya samu albarkacin manzon Allah ne. To mafi kyan a kwatanta a duniya babu kamar manzon Allah, in ji manzon Mutu Ibrahim, wanda yake durran wani lu'ul'i ne munazzama, wanda yake abin tsarawa, a tsare yake, Allah ya turo mana dan mai koyi da shi. Sai da Allah ya gama tsara manzon Allah da dukkan abin da ya kamata da shi, ya turo mana ya zo ya nuna mana yadda za mu yi bautar Allah, ya ja mu zuwa ga Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala. Ina ji ana magana ba? Ana fahimta me nake faɗa? Sai baiti da za mu shiga, ina ji kusan shi ne na biyar ba? Muhammadu Miftahul Futuhati Sayyidi. Shi ne Annabi Muhammad ɗin nan mabuɗin buɗe-buɗe na alkhairai. Duk wani alkhairin da kake ganin ka samu wanda zuciyarka take jin daɗi, to dalilin manzon Allah ne aka buɗa ka samu abun da yana rufe a wajen Allah. Wa in min shay'in illa indana kaza'ilu. Kowane abu taskarsa tana wajena, na ajiye shi, wa ma nanzilu illa bi qadarin ma'lum. Sai dai muna saukar da wani abu kowane gwargwadon lokacin da ya dace a saukar da shi. Ma'ana duk wani abu da aka saukar da shi albarkacin manzon Allah ne, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata da gare shi, haka ta samu. Wa katibi sulkin rusuli, shine cikamakin jerin annabawa. Daga manzon Allah babu wani annabi, annabtaka ta ƙare. A khataman muqaddama, shi annabi shine na farko fa shine na ƙarshe. Kar ka yi mamaki wai an ce maka annabi shine na farko shine na ƙarshe, ina annabi Adam an ce shine farkon halitta. Ai ƙaramin karatun ka ne nuna maka haka. Ƙaramin karatun ka ne nuna maka haka. Inda ma zan ƙara mu ƙara baiti biyu sai mai addu'a. Shehu ya ce bihi nala kullul anbiya ba mana lahum. Ai kullul anbiya, annabawa kwamfanin ɗinsu, dukkan abin da suka samu bihi da shi manzan Allah na da suka same shi. Albarkacin manzan Allah ne Allah ya baiwa annabawa komai. Bihi zinatul hadara, da shi manzan Allah ne Allah ya yi wa halararsa ado. Da annabi Muhammad ne aka yi wa halarar Allah ado. In magana ta yi maka nauyi, in ba annabi Muhammad ya zaka gane Allah? Ina zaka kama ka gane Allah? Wa ya gane da kai Allah? Sai da annabi ake gane komai. Ubangiji ya kawo mana karatu ya ce fa firu ila Allah, mu gudu mu tafi wajen Allah. To yanzu sai ya Malam Hassan an ce tashi ka ruga ka je wajen Allah, ina za ka daga nan?
Inda ka bari Allah yana nan, inda za ka je ma can ne kuma guda ɗaya ne. Ya za ka yi? Malaman duniya suka rasa me za su faɗa. Maulan Mushira ya ce, ku samu annabi ku bi shi ne gudu wajen Allah. Man yuti rasula faqad ata Allah. Ai shi ne annabin da Allah ya ce mana in mun bi shi mun bi Allah. Ya karatun kenan, ko kana da gyara? Wai abin da nake mamaki, mu ɗin nan mun yi zamani da irin su Maulan Musha Alfatai. Mun yi zamani da shefanan nan su Shehu Adamu dan duk shefanan nan su Shehu Aliyu Harazumi, su Shehu dan ke luri, ga su Sharif Ibrahim Sale, su Maulan Musha Ɗayar suna rayu. Duk baiwar da muka gani jikinsu, wai wani so yake wai canza mana ra'ayi mu bi malamin sa. To malamin naka me ya kulla a duniya? Ana biki gidan sukari ce ban gani a ƙasa ba. Ana biki gidan sukari ce a shi dai bai gani a ƙasa ba. Sai ka nuna mana baiwar da baka da ita, babu da ita mu bi ka. In kana da ita bismillah. Mu ke da baiwar da kowa ba shi da ita, sai dai mu nuna maka baiwa, kai baka isa ka nuna mana ga wata baiwa ba. Wannan shi ne abin da yake tafiya. A yi haƙuri, muna ƙara ƙarfafa 'yan Tijjaniya ne, ku tsaya ku bi Shehu Tijjani, suratan malaman bariki ku watsar da shi, ba cin fuska ba ne. Muna ƙara ƙarfafa ku salihan bayi masu bin manzan Allah, a tsaya a bi annabi da kyau da kyau. Masu neman albarkacin manzan Allah, kar a raba ku da ganin cin arzikin manzan Allah. In ka ga rashin cin arzikin manzan Allah, sai dai gun malamin bariki. Malamin Allah da manzo, malamin sunna baya da abin nema kamar manzon Allah. A hadarar Ubangiji da manzan Allah ne aka yi mata ƙawa, aka yi mata ado, wakil ɗin nan wa azima. Wasu malaman suna cewa ku girmama annabi, ku girmama annabi. A'a, wakil ɗin nan ku ɗauki nauyin manzon Allah. Kar ku ga annabi yana aikin ƙarfi ku bar shi. In ka ga annabi yana aikin wahala, wani aiki, to ka je ka karɓa ka yi. Shi ne abin da malamai suka gada wajen manzan Allah. In ka ga malaminka da kaya sai ka je ka karɓa. In ka ga malaminka ka je ka yi itace a gonan gidan malaminka. To shi ne wakil, ku ɗauki nauyin manzan Allah da halifofin manzan Allah. Wa azima, kuma ku zama masu girma manzan Allah da waɗanda suka bi annabin. Wannan shi ne baiti na ƙarshe na bakwai kenan ba. Sati sai mu ci gaba da karanta baiti biyar biyar ɗin. Rasulun, shi manzan Allah wani irin manzo ne minal maula, daga Allah tabaraka subhanahu wata'ala. Wa Adamu lam yakun, tun fa annabi Adamu ba a yi shi ba da kake magana ina annabi Adamu. Wa yabqa rasula, kuma yana wanzuwa cikin manzancinsa, shi manzan Allah yana ci gaba da manzancinsa da'iman kowane lokaci, wa mu'azzama, yana abin girmamawa. Idan ka ce kitabun sunna, da kai da sayyidina Ali wa yafi wani? Sayyidina Ali karrama Allah wajahu, annabi yana cewa ni ne birnin ilimi, sayyidina Ali shine ƙofar fahimta ta, shine ƙofar shiga na. Wa an sayyidina Ali karrama Allah wajahu, sayyidina Ali ɗin nan Allah ya karrama shi ya daraja shi, ya ce khalaqallahu nura Muhammad. A bakinsa ne aka ji cewa Allah ya yi hasken annabi Muhammad, hasken yana ta bautar aula Allah qabla an yakhluqa samawati wal arda. A lokacin fa ba a yi sama ba a yi kasai ba, wal arsha wal kursiyya, ba a yi al'arshi ba, ba a yi kursiyu ba. Ana ji ba? Wal jannata wan nar, a lokacin babu aljanna babu wuta, wal dunya wal akhirah, lokacin ba a yi duniya ba, ba a yi lahira ba. Wa Adam, annabi Adamu sayyidina Ali ce babu shi. Wa Shisan, annabi Shisu babu shi. Ana ji ba? To annabawan da dukkan su dai annabi Adam yake so in faɗa, amma ƙarshe zai ce abin da yake tsakani bi sitti mi'ati alfi amin wa 24,000 amin, da shekara 600,000 da shekara 24,000 annabi Muhammad yana bautar Allah, annabi Adamu babu shi. Wajen wanda ya fi ka sanin sunna aka ji karatu. To don haka ku mai da hankali a riƙe ɗariƙar Tijjaniya, a riƙe zikirin Allah, nan za ka ga kammalallun mutane wanda ba su san alfasha ba daga bautar Allah.
Iya garin nan da kake ganin an dace, akwai a cikin waɗan ɗariƙa ya rubuta Ƙur'ani 66. A cikin mu ‘'yan wazifa akwai dattijo cikinmu ya rubuta Ƙur'ani 66. To wajen wanda ya rubuta Ƙur'ani 66 za ka yi koyi ko mai surutun banza ba izo 10 kansa? Na baka zaɓi. Akwai wanda cikinmu ya rubuta Ƙur'ani 66, da shi za ka yi koyi ko mai surutun banza ya ƙi yarda a zo a yi gaba da gaba ya karanta izo 10 aji? Wanda za ka bi? Za ka Allah ya taimake mu. Wa akiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya taimake mu, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya saka ma shefananmu da alkhairi da malumanmu, sarakunanmu da hakimanmu da kuma masu unguwanninmu, Allah ya saka musu da alkhairi. ‘'Yan kasuwanmu, Allah ka buɗa musu, masu ilimin addini da zamani.